Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin labarai da muka gani idan mu ya gano mana kuma muka tattaro su, su ne za mu kama ka daidai wannan lokaci. Duba da cewar a halin yanzu fa hutun wasannin ƙasashe ake, ƙungiyoyi suna nan suna murza leda a wato ɓangaren wasannin ƙasashe. Kamar yadda muka bayani a jiya, Super Eagles ta Najeriya ta yi abin da ta yi, ƙasar Portugal ma mun ga abin da ta yi, ƙasar Brazil ta sha kashi, wanda a wannan wasa nata akwai bayani da suka fito dangane da rauni da ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya samu. Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da wannan ɗan wasa tare da ita karan kanta ƙungiyar ta Real Madrid, abubuwan da suke faruwa a cikinta. Daga bisani za mu dangana Barcelona, Manchester United, Chelsea da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool baki ɗaya. Amma kafin mu je ko ina, dole mu miƙa saƙon godiya na musamman ga mutane ilahirin jama'a da suke bibiyan wannan shafi. Dan na ga yanzu lissafin ya kai har mun shiga mutum 7,000 wanda suke bibiyan wannan shafi. Ba zan manta ba, a shekarar da ta gabata irin wannan lokaci, lokacin da ake shirin tunkarin wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, a nan ne wannan shafi ya farfado daga dogon suma da yi. Dan an fi shekara 2 wannan shafi yana kusan mutum 200 da wani abu. Kafin in dangana shafin TikTok in je in kai muku tallan wannan shafi kuma ku dangana kusan gaba ɗayan ku, ku zo nan wuri ku ci gaba da bibiyan wannan shafi. Babu abin da zan ce sai dai in yi godiya ta musamman a gabaki ɗayan mutane da suke bibiyan wannan shafi. Na haɗu da mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya saboda wannan shafi. Na haɗu da mutane wanda wasu ma daga cikin ku a halin yanzu sun ma fi ƙarfin a ce musu abokanai, sai dai a ce kawai mun zama ɗaya gabaki ɗaya baki ɗaya, duk muna tare. Dole ne kawai irin su Buhari Lawan, shugaban magoya bayan Real Madrid, su Alhaji Naziru, gaba ɗaya duka mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suna nan birjik, da Sadiq Nefa Gombe duk suna nan, mutanen Doma United duk suna nan suna bibiyan wannan shafi. Yan Barcelona ma akwai Ahmad Barki, shi ma na Barcelona gabaki ɗaya, ya gaci wanda na iya tunawa da yaro mai zamani na Barcelona, babban yaro mai Barcelona gabaki ɗaya suna nan a wannan shafi. Salisu mai Barcelona duk suna nan suna bibiyan wannan shafi gabaki ɗaya. Akwai mutanen Manchester United ma irin su Mahmud Garba da ke ƙasar Saudi Arabia, mutanen Chelsea Nazifi da ke ƙasar Saudi Arabia, shi ma ga Ali Yaro da ke ƙasar Libya, duk suna nan suna bibiyan wannan shafi. Akwai wani ɗan Gombe ma wanda na manta sunansa, shi ma ɗan Chelsea gabaki ɗaya da Gombe United suna nan suna bibiyan wannan shafi gabaki ɗaya. Mutanen Arsenal, Yaya wanda a daidai wannan lokaci shi ma ke ƙasar Libya ne in dai ba kuskure nake ba, wanda shi kaɗai sai rigan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya danƙa ma, duk suna nan a wannan shafi. To kusan dai kowa da kowa kawai yana nan, mutane ne birjik bila adadin, mutum 7,000 ake lissafi ba. Babu abin da zan ce sai dai yi godiya, ban san me zan baku ba. Iyakacin abin da zan iya baku shine ci gaba da baku waɗannan labaran kawai a kodayaushe kuma masu nagarta, domin ganin cewar na ajiye wannan yadda da ke tsakaninmu na cewar a kodayaushe idan na ba da bayanai ina ba da sahihan bayanai. Zan ci gaba da iya ƙoƙari na domin ganin cewar na ci gaba da baku wannan guduma a daidai wannan lokaci. Na manta da manya daga jihar Katsina, mutanen Manchester United, Harry Maguire kenan. Harry Maguire kenan. Duk suna nan mutane magoya bayan da suna nan bila adadin Manchester United, Liverpool, akwai Arsenal, duk dai sai dai mu ce kawai mun gode. Shine kawai abin da za mu iya faɗa daidai wannan lokaci. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Su ma kamfanonuwa da suke ci gaba da kawo talle, da Allah ku ci gaba da kawo tallen nan mana. Shi ma Alhaji na Allah ya investment ma sai da naje ne mishi ce Allah ya kawo talle shi ma. Kowa yana da daman ya kawo tallansa a ko'ina ke a faɗin duniya, za mu tallata masa kuma za a saya. In ƙarya ne ku tambaye ku ta dai ta ko kuma ana ruwa herbal medicine. Billahi lazi, in dai muka yi tallan magani ko muka tallan koma mene, mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya suna saya. Ina gaya maka sai dai mu ce kawai mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya bar zumunci. Mutane 7,000 ba wasa ba ne gaskiya. To a daidai wannan lokaci mu tsallake waɗannan bayanai na godiya mu kuma shiga cikin tattaunawar gadan-gadan. Mu faro daga Real Madrid, Vinicius Junior, dan na san akwai magoya bayan Madrid wanda suke dakon bayani dangane da wannan dan wasa. Mutane daga sassa daban-daban sun tuntuɓe ni dangane da raunin da Vinicius Junior samu a daidai wannan lokaci. To Vinicius Junior ya tabbata cewa tabbas ya samu wannan rauni, kuma an yi masa gwaje-gwaje a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil kafin rahotanni su bayyana cewar dan wasan ya fice daga wannan sansani na ƙasar Brazil ya dangana birnin Madrid, inda a nan ne za a karkare gwaje-gwajen raunin da Vinicius Junior ya samu domin a tabbatar da kwanakin da zai shafe yana jinya. Wasu rahotanni dai sun bayyana cewar Vinicius wannan rauni da ya samu muninsa bai kai raunin da ya samu a farko ba, idan baka manta ba a kwanakin baya-baya.
Raunin da Vinicius ya samu, to wannan rauni da ya samu a halin yanzu irin wancan ne, amma munin wannan bai kai wancan raunin ba. Shi sa ake ganin cewa Vinicius ba zai ɗauki dogon lokaci yana jinya ba a daidai wannan gabar kamar yadda bayanai suka nuna. Vinicius Junior da ya tabbata cewa wannan rauni ya same shi, kuma da alama zai ɗan yi jinya na waɗannan tsagaitaccen lokaci kafin ya dawo fagen daga ya ci gaba da murza leda. Dama idan ban manta ba, akwai ɗaya daga cikin likitocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, ina ga ko wani tsohon likita ne a hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai, na manta dai waye ne daga ciki, amma ya yi gargaɗin cewa wannan rauni da Vinicius Junior ya samu rauni ne wanda idan har bai rage yawan guje-guje da yake a fili ba, to tabbas wannan rauni zai ci gaba da dawowa. Kuma kusan irin abin da ya dace nan a halin yanzu. Kuma babu yadda za a yi kace Vinicius Junior ya buga ƙwallo bai wannan irin guje-gujen da ya saba ba. To ya za a yi ne kamar Real Madrid a halin yanzu? Ƙungiya irin Real Madrid wanda ba ta da wani tawaga mai nauyi idan aka zo ga ɓangaren 'yan wasan gaba. Dan bayan Vinicius Junior sai waye za a saka? Rodrigo shi kadai tare da Brahim Diaz shikenan, ko kuma Arda Güler ya dawo? Kai 'yan wasan da suke jinya a Madrid ma yanzu sun kusa cika feji guda na littafi. Thibaut Courtois, Eder Militao, Arda Güler, Jude Bellingham, ga Vinicius yanzu wanda Kepa Arrizabalaga, mutum shida ake lissafi a halin yanzu. Aurelien Tchouameni, Eduardo Camavinga, mutum takwas ake lissafi a halin yanzu. To ka gani mutum kusan tawaga ɗaya ne cikakke yake ɓangaren jinya a halin yanzu. Akwai aiki a gaban Carlo Ancelotti daga zaran an dawo ba. Wanda ina da tabbacin cewa Bellingham zai dawo, don gaskiya a bayanan da na gani na faifan bidiyon atisayen Real Madrid gabaki ɗaya Vinicius dan wasa Jude Bellingham kusan a iya cewa ya kammala murmurewa gaskiya, dan yana buga ƙwallo da ya saba a cikin wannan atisaye gaskiya. To Bellingham a cire shi. Thibaut Courtois su kan suna nan har ƙarshen kaka watakila ma zuwa dai shekara ta 2024 kamar da bayanan suka nuna, da shi da Eder Militao. Arda Güler ba mu san ranar dawowansa ba. Lissafin ba dogo ne a gaban Carlo Ancelotti a daidai wannan lokaci. Sai dai mu jira mu gani. Ga Vinicius Junior a halin yanzu kusan mutum tara kenan fa, nan ba na manta ban saka shi a cikin wannan lissafi ba. To ko dai za mu jira mu ga bayanan da za su fito dangane da Vinicius Junior da ma raunukan 'yan wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu. Na yi maganar jan aiki da yake gaban Carlo Ancelotti. Rahotannin da ke fitowa a halin yanzu kuwa sun bayyana cewa Real Madrid ta fara duba yiwuwar sabunta kontragin mai horar da ita Carlo Ancelotti a daidai wannan lokaci. Ba ma lissafin shekara guda suke ba, ana lissafin shekara biyu ne a halin yanzu. Madrid take lissafin baiwa Carlo Ancelotti kontragi ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar har tsawon shekaru 2 da zaran kontragin sa na yanzu ya kar ka ƙarshen kakar wasa ta bana. Abinda Madrid take yunkurin yi a halin yanzu shine ta cire wa Carlo Ancelotti ƙasar Brazil, aikin wannan ƙasa a cikin zuciyarsa gaba ɗaya, kafin kuma ta fara lissafin yadda za a yi ta sashi ya amince da ta yin kontragi da take shirin yi masa halin yanzu. To baka ji magoya bayan Real Madrid da suke korafi dangane da Carlo Ancelotti suna cewa ai zuwa ƙarshen kakan wasa ne, to ku gyara shirin ku. Dan dai dan wasa ko ce mai horaswa Carlo Ancelotti, lissafin da Real Madrid take a halin yanzu ya ma wuce abin da kuke tunani gaskiya. Dan kaji lissafin shekaru 2 ake yi za a ƙara masa sabon kontragi ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar. To wai yaya ne kam? Shekaru 2 ba wasa ba ne. Kuna korafin tafka kuskure da shi Carlo Ancelotti ke, sai ga bayanan da ke nuna cewa za a sabunta masa kontragi kuma ma har shekaru 2. Kuma ƙasar Brazil da take yunkurin ɗaukar sa ana tunanin a cire wannan bayanin a kansa. Wanda ni ban ga laifin Madrid ba gaskiya. Don ko a lokacin da ta dawo da Carlo Ancelotti sai da ta tsaya ta duba nahiyar Turai gaba ɗaya. Ta ce wai shin to wani mai horaswa za mu kawo wanda ya san ƙungiyar a daidai lokacin da muke yunkurin sauya ƙungiya gaba ɗaya kuma mu ci gaba da samun nasara. Suka yanke hukuncin dawo da Carlo Ancelotti. Kuma maganan gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, magana ta Allah. Madrid ta ci gasar La Liga in dai ba na manta ba, ta ci gasar zakaru, to kuma sai me take so ƙarƙashin jagorancinsa a shekaru nawa? Ya riga ya san shige da ficen ƙungiyar, ya san komai, kowa san shi ya san kowa. Kawai lissafin yan wasa ne idan har an sauya su da yawa shine abin da zai zo ya duba. To yanzu Madrid idan ta sallami shi Carlo Ancelotti waye za ta kawo? Ka duba karan katakaf nahiyar Turai ka gani. Waye za a kawo yanzu a Real Madrid in aka sallame shi aka bar shi tafi? Xabi Alonso watakila lokacin da suke ganin shirin matakin da yake da shi bai kai matakin ya karɓa aiki a Madrid ba. Aiki a babban ƙungiya fa ba Bayer Leverkusen ba ne fa. Real Madrid ake magana. Duk da Xabi Alonso ya san Real Madrid, ya san ciki da wajen ta, shi ma ya san yanayin horas da ƙungiyar, amma yanzu a matsayin mai horaswa zai dawo, ba mataimakin mai horaswa ba, ba kuma dan wasa ba. Abin ya kasu kashi-kashi gaskiya. Amma dai za mu jira mu ga nazarin da Carlo Ancelotti tare da Florentino Perez za su yi dangane da wannan bayani da suke fitowa na cewar shi Florentino Perez din zai danka sabon contract na shekaru 2 wa mai horaswa Carlo Ancelotti ya ci gaba da aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
Har yanzu a Real Madrid dangane da dan wasa Jude Bellingham akwai bayani, amma kafin sannan kamar yadda ka sani, shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi dangane da jerin bayanai da muke ɗauke da su a halin yanzu. Shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi musamman idan har ka mallaki wannan magani na Me and You, wanda magani ne da ke ka sauƙi dangane da cutar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsaloli da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido, tari da kuma cututtuka da mata suke ɗauka a daidai lokacin da wato cututtukan da ake ɗauka daidai lokacin da ake mu'amala da iyali. Duka wannan magani na Mi'anu ya kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka. Idan har ka lalube su, tabbas in ka mallaki wannan magani zaka ji daɗin sa, kamar yadda mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya suka ba mu tabbacin haka waɗanda suka mallaki wannan magani zuwa yanzu. Maganin nan na Mi'anu magani ne mai tasiri, kai ba ma shi kare ba. Akwai maganin nan na Red Line wanda shi ma magani ne mai matuƙar amfani musamman a ɓangaren maza, wanda magani ne na ƙarfin maza, shi ma yana tallafawa sosai na ganin cewar ka samu abin da kake buƙata idan har ka zo ga maganar mu'amala da iyali a daidai wannan lokaci. Ka lalibi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan lambar wayansa ta 08025307274 ko kuma 07033733112, wanda lambar waya ne ta tarho kawai wannan, yayin da shi kuma ɗayan lambar na 08 lambar waya ne da zaka iya lalubar wannan shago akan manhajar WhatsApp ku tattauna, kuma insha Allah a ko'ina kake a faɗin duniya za a danka maka wannan magani kai ma ka tabbatar da tasirinsa a daidai wannan gabar. Mu tsallake wannan bayani amma mu makale a Real Madrid. Yau a Madrid za mu dandale ta. A nan muke yau, a nan za mu dandale ta tunda ana bikin wato cika magoya baya 7,000 a wannan shafi, shi sa muka faro daga kan Vinicius bakwai kenan, sai mu gangaro kawai gaba ɗaya. Dan wasa Jude Bellingham ya tabbata a hukumance jaridar Tuttosport ta bashi kyautar Golden Boy, inda ta fitar da bayani na cewar dan wasan shine lashe wannan zaɓe da aka yi. An bayyana cewar Bellingham ya mamaye kashi 97 na kashi 100 na mutane da suka jefa ƙuri'u na tabbatar da ɗan wasan da ya lashe wannan babban kyauta. Jude Bellingham ya lashe wannan kyauta inda ya kasance a mataki na farko a wannan jadawali da aka fitar, yayin da ɗan wasan baya na Barcelona Alejandro Balde ke bin sa a mataki na biyu, sai kuma wato ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Jamal Musiala na Bayern Munich, akwai Antonio Silva na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica da kuma Xavi Simons na ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, wanda su ne jerin 'yan wasa mutum biyar da suka zo a mataki biyar na farko a cikin wannan kyauta ta Golden Boy da aka bayar. Dama mun yi tsammanin haka, magana ta gaskiya, wanda ko ido a rufe ki aka ce yanzu ka fito da ɗan wasan da ya fi taka rawar gani matashi a nahiyar Turai, Bellingham ɗin nan shine zaka fitar da shi. To a iya cewar a wannan mataki an wuce kawai, dan na yi bayani dangane da wannan kyauta na Golden Boy, kuma in dai ba so muke mu koma baya ba kan gaskiya mu manta da zancen kawai. Dama a ko bayanin da muka fitar na yi sharhi dangane da wannan kyauta. Bellingham in an bashi wannan kyauta ba za mu ji mamaki ba, ko Alejandro Balde ne ma ci na Barcelona ba za mu ji mamaki ba, amma na fi tunanin rawar da Bellingham ya taka a gasar cin kofin duniya shi ma ta yi masa tasiri wajen lashe wannan kyauta, ko shakka babu. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Jude Bellingham na Real Madrid, wanda ake sa ran a ranar 4 ga watan Disamba zai karɓi wannan kyauta a birnin Turin ta ƙasar Italiya, kuma daga nan ne zai dawo da ita birnin Madrid ya kuma nuna wa magoya baya tare da 'yan wasan ƙungiyar su ga cewar fa tabbas kwalliyarsu tana biyan kuɗin sabulu har ma da kuɗin wanka na cefano wannan ɗan wasa da suka yi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanan da ke fitowa dangane da ɗan wasa Jude Bellingham na Real Madrid din a halin yanzu, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, yayin da shi ma a bikin da aka yi na ba da kyautar Golden Boy wa Jude Bellingham ya tabbata cewar mashahurin dan wasa kuma matashin dan wasan Barcelona, dan wasan Lamine Yamal, ya lashe kyautar gwarzon matashin dan wasa mafi ƙarancin shekaru wanda ya fi taka rawar gani a duniyar ƙwallon kafa a shekara ta 2023. Bayanan da suka fito kenan daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dangane da wannan biki da aka yi na ba da wannan kyauta na Golden Boy wanda Bellingham ya lashe ta a daidai wannan gabar. Tunda muna ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne a halin yanzu, bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewar jami'in dan wasa Ilkay Gundogan ya tabbatar da cewar dai Ilkay Gundogan, duk da rahotanni da suke alakanta shi da sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray, labari ne kawai na shakulatin bangaro, labari ne na banza. Dan wasa Gundogan hankalinsa ya karkata ne akan murzan leda wa Barcelona, kuma ba shi da shirin fica daga ƙungiyar a halin yanzu ya koma ƙasar Turkiya, wanda shi ma ana ganin akwai wani alaka mai kyau tsakaninsa da ƙasar Turkiya, wanda ake tunanin cewar a wani mataki zai koma wannan yanki ya ci gaba da murza leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Galatasaray din a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da ƙungiyar ta Barcelona da wannan dan wasa. Bayanai ma dai daga Barcelona sun tabbatar da cewar ƙungiyar a halin yanzu tana duba yiwuwar wato amfani da dan wasa Victor Roque a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa ne, saboda tana fuskantar ƙalubale dangane da wato al'amarin da ya shafi gibi da take buƙata domin ganin cewa ta ce fano sabbin 'yan wasa a jadawalin kuɗaɗe da take biyan albashin 'yan wasa a ƙarshen mako, da kuma jadawalin wato 'yan wasa da za ta yi ɗauka, yanayin aljihunta, saboda lissafin da ita ma hukumar ƙwallon kafa ta duniya take yi dangane da kuɗaɗen da suke shiga ƙungiyar da kuma waɗanda suke fita a daidai wannan lokaci. Shi yasa Barcelona take ganin cewa ya fi mata rufin asiri ta jira zuwa ƙarshen kakan wasa kafin ta yi lissafin kawo Victor Roque da kuma wato cifano sabon ɗan wasan tsakiya, kamar yadda bayanai suka nuna a cewar waɗannan rahotanni da muke ɗauke da su halin yanzu dangane da ƙungiyar. Dama ko da yaushe matsalan Barcelona shine bayanin da ya shafi ɗan wasa Victor Roque da sauran 'yan wasa, matsalan yadda za a yi ta amfani da su kuma ta saka su a cikin togarta ne. Amma Xavi Hernandez a kwanakin baya bayan nan, Deco tare da Joan Laporta da sauran mahukunta a Barcelona gaskiya sun masa ƙoƙari wajen cefano waɗannan 'yan wasa, kuma suka zo suka yi tasiri a ƙungiyar, kuma aka samu ƙofar da za a sanya su a cikin togar Barcelona su ci gaba da murza leda kamar yadda bayanai suka nuna. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kafin mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, kada ka manta dai har yanzu akwai kaya wanda zaka iya zuwa a nuna ka saye su na sanyi ne masu kyau, wanda idan ka lalube ni muka tattauna kan lambar waya da kake gani a halin yanzu, zaka samu abin da kake buƙata insha Allah. Al'amari da ka zan inda ka lalibe ni za mu tattauna kuma za a san yadda za a yi domin ganin cewa an baka abin da kake buƙata. A halin yanzu akwai kayan da suke dab da shigowa hannuna wanda sun iso Najeriya, kuma mutane waɗanda kayan su suke hannuna suka biya kuɗi, to Allah to annabi sai haƙuri saboda dan wannan tsaiko da muka fuskanta, sakamakon cewar akwai bayanan da ya kamata a can karkare su tuntuni ba karkare ba sai a yan kwanakin baya baya da ɗaya daga cikin masu kula da wannan al'amari ya magana. Da fatan kowa zai mana afuwa kuma ya fahimci lissafin tare da ɗaga mana kafa a wannan karo, saboda karo na farko ne shi yasa. Amma insha Allah daga yanzu za a ɗinke matsalan kuma za a ci gaba da yin abin da ya dace insha Allah. Da fatan kun fahimci bayanin kuma za ku mana afuwa dangane da ɗan tsiko da kuka fuskanta dangane da waɗannan kaya da ake yunƙurin danƙa su a hannu na halin yanzu domin ganin cewa na miƙa wa kowa nasa. Har ma da kayan ƙwallo, in kana maganar rigan ƙwallo, takalmin ƙwallo, duka zaka iya laluba na akan lambar waya da kake gani domin ganin cewar mun tattauna kuma ka samu abin da kake buƙata. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a halin yanzu. An bayyana cewar Liverpool fa ta riga ta shiga shirin yunkuri na ganin ta ci bano dan wasa Kylian Mbappe daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Dan wasa Kylian Mbappe, kamar yadda ka sani, contractinsa zai kare a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma ƙungiyar ta Liverpool tana ganin cewa kamar damar da ya same ta ita ma, inda take lissafin ganin yadda za a yi ta cefano Kylian Mbappe a kyauta, kuma tana yunkurin bashi kuɗaɗen garaɓasa da dangana wa ƙungiyar kusan fan miliyan 87 kamar yadda bayanan suka nuna, inda take shirin bashi kontragi mai albashin fan miliyan 30 a ƙarshen kowane kaka kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duk wanda ba zai ɗauki Mbappe nan sai ya kashin kuɗi. Kawai shine bayani. In Madrid ma suka ce ba za su ɗauke shi ba saboda wannan bayanin, zan fahimta. Nan a kwanakin baya bayan nan Madrid ta bar wannan mataki na Galacticos ɗin da take. Yawwa, mun sani ba ko Liverpool ne za ta mayar gurbin ta ɗauki Kylian Mbappe, sai Allah. Amma dai Mbappe kan duk wanda zai ɗauke shi, ko a kyauta ne ko zai biya kuɗi, gaskiya sai ya kashe maƙudan kuɗaɗe kafin ya mallaki wannan ɗan wasa, ko shakka babu. A daidai lokacin da waɗannan rahotanni suke fitowa, sai ga bayanai da ke nuna cewar Muhammad Salah fa har yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad ba ta haƙura ba. Shekara ta 2024 shine shekarar da za ta fito ta kafe kai da fata wajen ganin cewa ta ɗauki Muhammad Salah daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To fa kaji. Muhammad Salah dai a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka gani a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya, ya zira kwallaye huɗu a ragar abokin karawar kungiyarsa ta ƙasar Masar. A daidai wannan lokaci an bayyana cewar ƙungiyar ta Al Ittihad tana nan tana ci gaba da gyara shirinta, kuma tana jira kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakar wasa ya zo domin ganin cewar ta kawo matsala wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. An bayyana cewar ƙungiyar ta Al Ittihad tana duba sabbin hanyoyi da za ta bi na ganin ta gamsar da Muhammad Salah, ta kuma gamsar da ƙungiyar ta Liverpool dangane da tayin da za ta yi domin ganin cewar ɗan wasa Muhammad Salah ya zama mallakinta. In dai ni ne Liverpool ko ba zan sayi da Salah ba sai ya kai shekara 35, saboda zai ci gaba da zura ƙwallo a gasar ajin Premier. Ina da wannan tabbacin. To shi yasa ba zan saida shi ba sai ya kai 35, mun gama gara shi, mun gama komi, sai mu ci Al Ittihad din su kawo ko 70 ne haka ko 80, sai mu ce fanar. Mu ce saboda shekaru sun ja mun rage musu 20, tunda dama farko da mun su biya fam miliyan 100 ne, to sai mu ce to su kawo fam miliyan 80 ko 70, shikenan.
Amma dai Salah kan rabuwa da shi a wannan mataki da Liverpool ɗin take kuskure ne, saboda nagartansa tare da lambobi da yake ƙara wa ƙungiyar ta Liverpool ɓangaren zira ƙwallaye da sauransu, lambobi na masu tasiri wanda gaskiya bai kamata a ce ƙungiyar ta Liverpool ta sa masa ya fice daga ƙungiyar haka kawai a kyauta ba. Bayani na gaskiya shine ko euro miliyan 100 nawa aka ba su dai, gaskiya lambobin da zai tafi da shi akwai matsala. Bai kamata a ce a kai su ƙasar Saudiya tun daga yanzu ba gaskiya, idan ka dubi bayanin da ya shafi dan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Akwai ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wanda muka yi magana da shi dangane da Andre a safiyar Juma'an nan. To bayani na gaskiya shine dan wasa Andre, kamar da rahotanni suka tabbatar daga ƙasar Brazil, sun bayyana cewa fa an riga an kulle yarjejeniyar fam miliyan 35 tsakanin ƙungiyar ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fluminense ta ƙasar wato Brazil. Bayanan da sun nuna cewar kawai jira ake kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ya zo dan wasa Andre dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kamar yadda rahotannin suka nuna. Dan wasa Andre Trindade ana sa ran a watan Janairu ne zai tsallake ƙungiyar ta ƙasar Brazil ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya ci gaba da murzali da a daidai wannan lokaci. To Andre da za mu jira mu gani. Akwai abubuwa da dama dangane da wannan yarjejeniya, amma bari kasuwar Janairun yanzu za mu riga mu warware shi gaba ɗaya insha Allahu. Sai dan wasa Luis Diaz wanda an sake babansa. Babansa an riga an sake shi kamar yadda gwamnatin ƙasar Colombia ta tabbatar, kuma dan wasan ma ya dangana sansanin ƙasar sa ta Colombia bayan ya haɗu da babansa har kwallaye biyu ma ya zira a karawar da ta na wato wasanni a yankin kudancin Amurka. To babansa ya fito ya bayyana cewa mafarkin Luis Diaz guda ɗaya a duniyar ƙwallo shine murzali da Liverpool. Ya gode wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto, ya gode wa Liverpool da suka fito da shi idon duniya, inda ya bayyana cewa mafarkin Luis Diaz shine murzali da wa Barcelona, kuma a halin yanzu babban damuwansa shine ya wannan aiki kuma ya cika wannan buri tare da mafarki da ke da shi. Kuma ya bayyana cewa har gobe Luis Diaz magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne, dan gani kashi ne a cewar mahaifinsa. Aga duk wani bayani da zai fito daga baya wannan aikin banza ne, tun daga sahihin bayani daga wanda ya haife shi. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da ɗan wasa Luis Diaz a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda, idan muka tsallake bayanan da suka shafi ƙungiyar ta Liverpool da ɗan wasa Luis Diaz baki ɗaya, mu dubi sauran rahotanni da muke ɗauke da su, musamman rahotannin da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a halin yanzu. An bayyana cewa ana sa ran nan ba da jima'a ba Manchester United za ta tabbatar da yarjejeniya ta kullu tsakaninta da Sir Jim Ratcliffe wanda zai mallaki wannan kashi 25 ɗin. Mun daɗe muna bayani dangane da wannan kashi 25, gashi dai ana tunanin nan ba da jima ba United za ta tabbatar da cewa Sir Jim ya mallaki wannan kashi 25 nasa a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci ko da rahotannin suke fitowa dangane da Sir Jim Ratcliffe, sai ga bayanan da suka nuna cewa Ten Hag ya gamsu da rawar da ɗan wasa Harry Maguire yake taka a ɓangaren tsaron baya na Manchester United, wanda ko shakka babu dukan mu mun gamsu. Maguire yana ƙoƙari, yana ƙoƙari sosai. Da suka je wasan su ma a ƙasar Ingila da Malta ne ina ga da aka kira sunansa kowa tafi yake, ana masa sowa, ana jinjina masa na irin rawar da ya taka, saboda ya taka muhimmin rawa a kwanakin baya bayan nan Manchester United. Gaskiya Harry Maguire idan ka duba lissafin yadda yake, Maguire su manya kenan, Manchester United kake ji. Har yanzu a United, Raphael Varane shi kuma an bayyana cewar koma me zai faru yana buƙatar ƙarin lokacin murzale da Manchester United. Tun farko abin da nake tsammani kenan dama ne. Tun a farin farko da aka ce wai ya amince ya ci gaba da zaman benci yana kallon su Evans suna murza wasa, tun a nan abin ya bani mamakin ga maka. Dan na yi tunanin wannan ba Raphael Varane ɗin da na sani ba ne a daidai wannan lokaci. Amma sai ga rahotannin da suka fito na cewar Varane na buƙatar ƙarin lokacin murza leda. To Varane ɗin da muka sani kenan. Kuma za mu jira mu ga zai tashi ya tsaya curinsa ne ko a zai ɗauki jakansa ne zaɓa ya gudu shi ma. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Raphael Varane a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kafin mu karkare, ai ka ji labarin an kwashe maki 10 Everton. To wannan maki 10 da aka kwashe musu fa saboda doka ɗaya da suka karya ne a gasar ajin Premier. Kuma abin da baka sani ba shine Manchester City dokoki 115 suka karya. Doka 115 su suka karya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda ake ta bincike har yanzu kuma ba a yanke hukunci ba. Sai Chelsea ita ma wanda ana ta bincike akan ta, wanda ta karya dokoki bila adadin. Dan rahotannin su nuna cewa City da Chelsea ana tunanin watakila a kore su daga gasar ajin Premier su dangana gasa mai daraja ta biyu ne a ƙasar Ingila, watakila kuma a zare musu maki 30-30 ne a wannan kakar su ci gaba da murzali da gasar ajin Premier ta ƙasar. Da na ga wannan bayani na yi dariya billahi lazi. Wai ko maki 30 ko su dangana gasa mai daraja ta biyu. Ita kuma City dokoki 115 ta karya, Everton kuma doka ɗaya ta karya aka zare mata maki 10.
To in duk doka ɗaya maki 10 ne, har sai bashi sai an bi Manchester City. Sai dai kuma Allah ya taimake su za a koma kakan wasan baya ne, watakila kakan wasan da suka lashe gasar ajin Premier ɗauki kakan wasa biyu ko uku a zabtare maki goma goma a ba su, a ba wasu kofin. To shine abin da mu sani ba, amma dai zamu jira mu ga bayanan da za su fito dangane da Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a 'yan kwanaki masu zuwa. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.